Zaɓen da ya wuce inda aka kada PDP, ai tana da girman nata, tana da mulkin. Kamar yanzu ne, a lokacin PDP tana da gwamnoni kusan 25 da shida ma. Kusan kamar yanzu ne cewa duk yawancin APC tana da gwamnoni kusan 30. To amma wannan gaskiya ba shi ne zai ba da nasara ba. Mutane za su zaɓi abin da suka ga shi ne ya cancanta su yi. Kuma yakan zama darasi ga mai hankali cewa to komai girman jam'iyya, kada a zama wato an maida abin isgilanci saboda kawai babban jam'iyya ce. Sun manta cewa masu jefa ƙuri'ar su ne masu rinjaye.
Sosai kuwa. To malam, kamar yadda na yi shimfiɗar irin matakan da ka yi na siyasa da irin mukaman da ka riƙe na jagoranci. Idan ka waiwaya baya, kana ga ka gamsu da yadda demokradiyyar Najeriya take tafiya?
Gaskiya ban gamsu ba.
Saboda me?
Ban gamsu ba saboda kusan wato kullum muka waye gari sai muke cewa gara jiya, gara jiya, gara jiya. To kaga ai wato idan ka ɗauki misali alƙaluman masu fitowa zaɓen daga shekarar 1999 zuwa yanzu, kullum masu fitowa zaɓen ƙara raguwa suke, duk da kuma masu wanda ake wa rijistar zaɓen suna ƙara yawa. Yanzu misali zaɓen da ya gabata na shekara 2023, a rijistar hukumar zaɓe akwai masu rijistar zaɓe miliyan 93, amma gaba ɗayan ka tattara ƙuri'un da aka jefa ba su wuce miliyan 35 da 'yan kai ba, ba su kai miliyan 40 ba. To kaga ina mutum miliyan 50 suke? Kuma wanda suke rijistar nan ba ƙarya ba ne, domin sanda ake yin rijistar sun fito, an musu rijista, akwai hotonsu, akwai sunansu, akwai sunan mazaɓarsu, akwai sunan gindin akwatinsu.
an musu
Ba wani ne zo na ya rubuta da ka ba. To haka ashe muna da babban aiki a fagen siyasa, da 'yan siyasar da jam'iyyun su kansu da ƙungiyoyi wanda ake cewa civil society, ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke faɗakarwa. Muna da ƙalubale da malamai ma na shugabanci na addini, domin shi mai sanya maguɗi a zaɓen ma ai sai ya samu ƙofa. Idan misali yanzu a gindin akwati, kowane akwati mafi yawa da ake sa shi ne masu ƙuri'a 500 a akwati ɗaya. Idan mutum 100 ne suka fito, kaga 400 ba su fito ba. To wanda yake son ya yi maguɗi, wannan 400n sun ba shi ƙofa ya haɗa baki da watakila lalatattun jami'an zaɓe. Dama abin da doka ta ce, idan akwati mai rajistar mutum 500 ne, sai aka zazzage sai aka ga ƙuri'a 501, to na akwatin tila soke shi, domin an haura wanda suke ciki. To haka ai wanda aka sami gibi, idan 100 ne suka jefa ƙuri'a, mai son cuta ya zo ya ƙara ƙuri'u 200, aka ce 300 ne suka yi zaɓe, ba daman ka ce ai sun haura. To wannan yana ba yana ba masu ha'inci ƙofa. Abin da muke ta ƙoƙarin kira ga mutane shine su fito su yi zaɓen, kuma muna faɗakarwa cewar wanda duk bai fito ya yi zaɓe ba kuma yana da katin zaɓe da lafiyarsa da ransa, yana da ikon yi bai yi ba, to duk wainar da aka toya a ƙarshe ba shi da ikon ya kuka, domin yana da dama ya fito ya zaɓi wanda yake ganin zai masa daidai, bai yi ba. Kuma in ma misali duk kowa ya fito aka kyautata maka zato, ka je kai wani shirme, gobe za su canza. Na uku, wanda aka zaɓa in ya ji cewa gagayyar miliyoyin da suka zaɓe shi, zai shakkar ya shakiyanci ko ya abin da ba daidai ba, domin yana ganin wannan gayyar.
To yau an wayi gari, misali a zaɓen da ya gabata, wanda aka ce ya ci zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya da ƙuri'a miliyan 8 bai ci zaɓe.
Haka ne.
Daga cikin masu jefa ƙuri'a miliyan 93. To gaskiya wannan yana daga cikin ƙalubale wanda har yanzu dimokuraɗiyyar tamu tana yi. Na biyu, akwai wato ci baya shi ma na wato ikon da jam'iyyu suke da shi. Kaga a baya, idan ka koma can baya, 1979, lokacin su Malam Aminu Kano, su Awolowo, su Zik, su Shagari, su NPN, PRP, GNPP. A sannan jam'iyyu suna da iko. Har aka wayi gari, misali yanzu kamar mu a Kano, jam'iyya saboda ƙarfinta har ta kori gwamna.
Haka ne.
Haka PRP ta kori gwamnan Kano, ta kori gwamnan Kaduna. To kaga yanzu idan gaskiya za mu yi wa kanmu, wace jam'iyya ce yanzu, saboda abubuwan sun gurɓace, masu mulki su ne suke teburin ya juya, maimakon jam'iyya ce take uwa ta kira mai mulki ma ya zo.
Haka ne.
Da mun waye gari 79 zuwa 80s da aka yi gwamnatin su NPN, muna da labari shugaban jam'iyya Akinloye zai kira shugaban gwamnati Shagari ya zo ofishin jam'iyya, a kira shi ya zo a yi mitin. Amma yau an wayi gari da wuya a yanzu ka samu jam'iyyar da za ta ce ta kori ɗan majalisa ma, ko bare ta kori gwamna, bare wataƙila ma ta ce ta kori shugaban ƙasa daga jam'iyya da makamantansu. So wannan gaskiya tarbiyyar sai take koma baya. Na huɗu, an koma wato babbar illa ta siyasar kuɗi. Ana ganin kamar an kai muhallin ko lokacin da wanda suke da maƙudan kuɗi a hannu suna ganin kamar wato ba ma sa buƙatar ko a jefa ƙuri'a, za su je su ba da kuɗi a zaɓe su. A ce an raɓe a gindin bango, duk wanda zai wuce ya zaɓe a ba shi naira kaza ko a ba shi wasu dukiya ko wasu kayayyaki. Wannan ya nuna kenan in dai kuɗi na baka ka zaɓe ni, to ai kaga baka da wani bakin magana, in na zo sai abin da na ga dama zan yi. To wannan yana daga cikin shi ma abin da ya gurɓata al'amari. To amma dai ba za mu ce wai an zubar kuma abin ba zai iya gyaruwa ba. Mu ci gaba da yunƙurin gano mutanen kirki a kowace jam'iyya. Domin babu jam'iyyar da ba na garin, a ba su dama, ko suna da kuɗin ko ba su da kuɗin da za su sayi mutane. Kuma
Wato wannan ɗan takara ya fi tasiri a maimakon jam'iyya.
Yawwa, ɗan takara na farko, a inda gizo yake fara wato ginin su jam'iyyun, idan ba a sami shugabannin jam'iyya na gari ba wanda za su tsaya tsayin daka cewa wanda i dace shi za a tsayar. Domin idan duk jam'iyyu suka tsayar muku da bara gurbi, ba ka da wani zaɓi. Kuma shi mutumin gari da zai zaɓe, ai sai jam'iyya ta ce gashi.
Sosai.
Jam'iyya ta ce ga ɗan takara. To in aka waye gari jam'iyya A, B, C, D duk sun tsayar maka da lalatattu, akan wannan sai mutum ya gama ba amfani ya je ya zaɓa.
Kai ka yanke wannan jam'iyya ta APC cibiya a haɗakar da aka yi aka kafa ta.
Haka ne.
Yau ta karɓi mulki, tana ita ma shekara 10. Ita ma an fara ganin alamun irin abin da PDP ta yi, tunda an samu ministocin da suka fito yanzu suna cewa zaɓen shekara mai zuwa su rantsuwa kawai suke jira. Ba ka ganin kamar za a kwatanta abin da aka gani a baya a irin tafiyar ku ta APC ta yau?
To gaskiya kusan akwai damuwa ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce, ba wata jam'iyya da ba a samun gyauran burbushin marasa tarbiyya, in har zan kira su haka, wanda ba tunaninsu ne a gina tsari na gaskiya ba. A lokacin PDP da take mulki har suka kai wannan matsayi, wato na jin sun zo kenan dindindin. So aka fara samun kama karya domin kamar da ake faɗa, giyar mulkin ka ƙyale ta mamaye ka, sai ma ka jin kamar kai sama da kowa kake. Wannan yana daga cikin abin da ya rusa ta. Na biyu, mu a sannan da muke ƙananan jam'iyyu, da muka zo muka yi haɗaka, muka yarda cewa a haɗu domin a yi maganin wannan abin. Kuma alhamdulillah ya tasiri. Ko a wannan ɗin ma, sanda muke PDP, kafin PDP ta zo ta tarwatse, ni ɗin nan na yi rubutu na aika wa manyan jam'iyyunmu na PDP, na magana da shugabannin SDP, na magana da shugabannin Labour da makamantansu. Mu zo mu haɗu mu kalli me ake yanzu, irin yadda muka yi a 2012 nan. Amma shugabannin a lokacin ba su amince ba. Aka yi banza da har misali na kawo, ni ce a shekarar 2012 zuwa 2013 fa irin wannan yanayin aka shiga. PDP shugabanninta a wannan lokacin suka dinga jin kamar wasu masu wahayi da kama karya. Da muka haɗu aka ga girman haɗakar da aka yi. Akwai da yawa wajen gwamnoni bakwai sun bar PDP sun dawo ai. Har shi mai girma Atiku shi ya jagorance su ma suka dawo APC saboda sun ga sha'awar abin da aka yi. Illa dai kawai gajen haƙuri ya sa suka watsar suka koma. To yanzu ma rashin wannan haɗin kan. Su jam'iyyun hamayya kullum ai abin da suke hakkinsu su zuba ido su ga me ake. Idan ba daidai ake tafiya ba, to su zo su haɗu, su haɗa wata tawaga. An ce ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To amma yanzu sarkin yawan sun ƙi su haɗu. Sun rarraba kawunansu, sun tarwatse. To kuma wannan sai ya daɗa ba wanda yake kama karya dama ya sake miƙe ƙafa. Abin da ya gaskiya akwai takaici ƙwarai da gaske. Kuma hankali a hankali dai ana tafiya, mutane suna ganewa, ana ƙara fahimta cewa al'amarin gaba ɗayansa abin da yake nuna shine tafiyan nan ta dimokuraɗiyya ba a sunan jam'iyya yake ba. A'a, ya dogara ne da ci gabansa da irin mutane na gari da suke tafi da al'amarin a cikin jam'iyyar komai girmanta. Zaben da ya wuce inda aka kada PDP, ai tana da girman nata, tana da mulkin. Kamar yanzu ne a lokacin PDP tana da gwamnoni kusan 25 da shida ma. Kusan kamar yanzu ne. Cewa duk yawancin APC tana da gwamnoni kusan 30. To amma wannan gaskiya ba shi ne zai ba da nasara ba. Mutane za su zaɓi abin da suka ga shi ne ya cancanta su yi. Kuma yakan zama darasi ga mai hankali cewa to komai girman jam'iyya kada a zama wato an maida abin isgilanci saboda kawai babban jam'iyya ce. Sun manta cewa masu jefa ƙuri'ar su ne masu rinjaye.
Sosai kuwa.
Kullum inda za ka tara duk jam'iyyun nan masu rijista su wajen 20 ko da ɗaya. In ka tara duk masu katin jam'iyyun, da wuya su wuce miliyan 10 zuwa watakila 20, in ma har sun kai. Shauran inna rududun masu zaɓe ba masu katin jam'iyyun ba ne. Su suke yanke hukunci. To amma yawansu ba zai tasiri ba idan ba su faɗakar da su muhimmancin wannan ɗin al'amarin ba. Burina dai gaskiya ni na daga cikin wanda muke burin cewar a kai gaɓar da mutane su kalli nagartar waɗanda suka tsaya zaɓe, ba lalle lalle su kalli sunan jam'iyyar da suka hau dandamalinta ba.
RFI.